الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To insha Allah yau za mu shiga cikin suratul infitar. Suratul infitar ita ma sura ce makiya. Suratul infitar kaman ɗori ne akan darasin suratul Takwir. Zubin darasin su ka ce sura ɗaya ce aka raba su gida biyu. Ababen da muka karanta a cikin suratul Takwir da irin bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a kan jirkitan da duniya za ta yi a lokacin tashin alkiyama shine suratul infitar ita ma ta ƙara bayani a kansa. Wani irin yanayi ne duniya za ta samu kanta a ciki? Ba mutum ba, komi a duniya sai ya jirkita a sanadiyyar tashin alkiyama. Mun karanta abin da zai faru da rana, iza shamsu kuwirat. Mun karanta abin da zai faru da taurari, wa idan nujumun kadarat. Mun karanta abin da zai faru da duwatsu, wa izal jibalu suyirat, wa idal isharu uttilat, wa idal wuhushu hushirat. Har dabbobi al'amarin bai basu ba. Idan wannan rana ta zo, malam kabar ta dabbobi, mutum shi kanshi yakan laguɓe, yakan ɗimauta, yakan gigita, kuma ya cancanci wannan ɗimauta ne saboda dama don shi aka yi wannan rana ne. A farkon suratul hajji Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane, Allah ya ce ku ji tsoron ubangijinku. Ma'ana ya ku mutane ku ji tsoron Allah. Shine ma'anan wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu. Allah ya ce ina kiyayantar da ku kaina, ma'ana ku kiyaye ni inji Allah. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, Allah ya ce ya ku mutane ku ji tsoron ubangijinku, ma'ana ku ji tsoron Allah mutane.
Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ku bi dokokin Allah. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Allah ya ce girgizan tashin alkiyama, firgici da za a fuskanta a tashin alkiyama, Allah ya ce shay'un azim, wani al'amari ne babba in ji Allah. Rigima ce babba. Rigimar da Allah ya ce babba ce, jama'a, babba ce. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Allah ya ce girgizan tashin duniya, firgici da za a fuskanta in za a yi tashin duniya, shay'un azim. Allah ya ce wani al'amari ne babba, wani al'amari ne mai girma. Yawma tarawnaha, haɗin ya udu ila yawmil qiyama. Yawma tarawnaha, Allah ya ce ran da za ku ga wannan al'amarin kiyaman na faruwa, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Allah ce duk wata mai shayarwa za ta rafkana daga abin da take shayarwa. Dan da aka haife shi a wannan satin, dan da aka haife shi a sati 2, mai wata 1, mai wata 2, mai shekara 1, mai shekara 2, mai shekara 4, mai shekara 5, uwarsa ba ta san inda yake ba kuma bai dame ta ba, in ji Allah. Ba ta da bukatan ta san a ina ta bar jaririnta. Jama'a, ku duba kwatance irin na Alkur'ani. Duk girman kan nan, duk girman kan nan, yau inda wata rigima za ta tashi, uwarka in ba ta san inda kake ba, hankalinta zai tashi. Allah sai ce uwa za ta rafkana daga jaririnta. Yau mata raunaha, ran da za ku ga wannan al'amari na alkiyama yana faruwa, in ji Allah, tadhhalu ay tagfulu kullu murdi'atin amma arda'at. Duk wata mai shayarwa, Allah ce za ta rafkana daga abin da take shayarwa. Jaririnta ne a hannunta, tana bashi mama, amma yanzu bata san inda yake ba. Allah ce kuma bai dame ta ba. Wata za'u kullu zati hamlin hamlaha, duk wata mai ciki, Allah ya ce za ta aife abin da ke cikinta saboda wannan fitina ta ranar alkiyama. Wataran nasa sukara, Allah ya ce za ka ga mutane suna tafiya suna tangadi suna maye, wa mahum bi sukara. Allah ya ce ba shaye shaye suka yi ba, walakin na azabar lahi shadid, azabar Allah ce ta dumama su. Mutum yana tafiya a gigice a ruɗe, kai sai ka ɗauka wani abu ya sha. Allah ce ba abin da ya sha, damuwa ce ta yi mishi damuwa. Shi yasa ba wai mutane ordinary irin mu farar hula ba, hatta annabawa da manzanni, wallahi kowa yana cike da firgici game da alkiyama. Wallahi tallahi ba. Allah yana magana a cikin suratul Zukhruf, yace yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha.
يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد.
Yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha. Allah ce waɗanda ba su yi imani da alkiyama ba, ba su gaskata ba, har neman a gaggauto musu da ita suke yi. Wallazina amanu, Allah ce amma masu imani, mushfiquna minha, suna razana game da ita. In dai mutum mai imani ne, alkiyama ai damuwansa ne. Duk inda Allah zai ambace ta a Qur'ani, sai ya ambace ta da sifar da za ta ɗaga maka hankali. Ranar Litinin ɗin nan mun je ana karatu, wai waɗansu sun zo suna so su buɗe mashin ɗin wani su sata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Imana har yanzu akwai wai wanda bukatansa ya sata. Har yanzu akwai wanda bukatansa ya sata. Wallazina amanu, Allah ya ce waɗanda suka yi imani, mushfiquna minha, suna razani. Da Allah ya zo yake taɗin Annabi Musa da Annabi Harun a cikin suratul Anbiya, ya ce wa laqad ataina Musa wa Harun al-furqan.
ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين.
Na'am.
الذين يخشون ربهم بالغيب وهم مشفقون.
Wa hum min as-sa'ati mushfiqun. Allah ya ce wa laqad ataina Musa wa Harun al-furqan. Allah ya ce hakika mun ba mu Annabi Musa da Annabi Harun al-furqan. Al-furqan ita ce at-taura. Wa diya'an, mun ba su haske da sheki da shirya. Wa dhikran lil muttaqin, mun ba su wa'azi ga masu tsoron Allah. Allazina yakshawna rabbahum bil ghaibi, waɗannan masu tsoron Allah su ne waɗanda suke tsoron Allah a cikin zuciyarsu. Wa hum Min sa'ati mushfiqun. Sannan game da alkiyama Allah ya ce a razana suke. Malam, kake tsoron ranar jarabawa ma bare ranar alkiyama. To ita ma suratul Infitar tana da fayyace abin da suratul Takwir take magana ne akai. Abinda muke roƙon Allah, waɗannan karatuttuka da muke yi ya sa su zama tsira gare mu. Allah ya sa Alƙur'ani ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت.
Allah ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim. Idan sama'un fatarat. Allah ya ce idan sama ta kece, ta tsatsage, domin sama za ta tsage. Idan sama'un fatarat, Allah ce idan sama ta tsage, yau kana rayuwa a bayan ƙasa, ga ka ga al'ummarka, ga ka ga 'ya'yanka, ga ka ga shagonka, ga ka ga ofis ɗinka, sai ka ga sama tana tsagewa, tana kecewa. Allah ce ya da ka yi? Wa idhal kawakibun tasarat. Allah ya ce idan taurari suka tarwatse, suka watse daga inda suke. Wa idhal biharu fujirat. Allah ya ce idan tekuna suka kekkece, aka yayyage su, domin teku ko kogi da kake gani daga gari kaza ya yanka ya kulla gari kaza, ko teku daga waje kaza ya bi waje kaza, umarnin Allah yake bi aka ce ya bi ta wannan wajen. Ranar alkiyama za a farke shi a ce ya bi ta kan kowa da gidan kowa. Wa idhal biharu fujirat. Allah ya ce idan tekuna aka kyakkece su, aka bubbuɗe su. Wa idhal quburu bu'thirat. Allah ya ce idan kaburburra aka tone su, ma'ana aka tayar da abin da ke cikin kaburburran. Allah ya ce alimat nafsun ma qaddamat wa akkarat. A wannan rana kowace rai za ta san abin da ta gabatar da abin da ta jinkirtar, za ta san abin da ta yi mai kyau da mara kyau. Idan sama'un fatarat, Allah ce idan sama ta ce, idan aka yi rugugin alkiyama, idan aka yi rugugin alkiyama, sama sai ta yi collapse saboda ta ji jiki. Shi ne ce fa yawma idin waqa'atil waqi'a wan shaqqatis sama'u.
وانشقت السماء فهي يومئذ واهية.
Wan shaqqatis sama'u, Allah ya ce sama za ta tsage, fahiya yawma idin wahiya. Allah ce domin a wannan ranar alkiyaman ita ma ta yi rauni, ta ji jiki, in ji Allah. Wan shaqqatis sama'u, Allah ce sama za ta yage, sama za ta kece. Yadda kake kallon saman nan, in ka ɗaga sama, yadda ka san an sa wani abu an yanka ta, haka za ka ga ta yi ja, sai ka ga ta yi crack, sai ka ga tana ballewa. Shine ma'anan izar sama'un shaqqat. A wani gu Allah ya ce fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'al al-wildana shiba.
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا.
As-sama'u munfatirun bihi.
السماء منفطر به، كان وعده مفعولا.
Fa kaifa tattaquna in kafartum, Allah ya ce da me da ku kare kanku har idan kun kafirce mini, kun butulce mini, inji Allah, yawman yaj'alul wildana shiba, a wannan ini da take sa jariri yayi furfura ya tsufe. Allah ce da me zaka kare kanka idan baka kyautata ba, idan baka yi addini ba, idan baka yi aikin alkhairi ba? Fa kaifa tattaquna in kafartum, Allah ya ce da me za ku kare kanku idan kun kafirce ma Allah, yawman, a wani inin da yaj'alul wildana shi ba, yake sanya jarirai su yi furfura. Allah ce da me za ku kare kanku? As-sama'u munfatirun bihi, Allah ya ce sama ma kecewa take ta fashe saboda masifar wannan inin. Kana wa'aduhu maf'ula, Allah ya ce ai alkawari na zartacce ne, za ku ga ranar. Allah ce da ku gani. Za ta kece, za ta kece. To lokacin da ta kece, Lokacin da tekuna suka fashe, malam, ka duba yadda ambaliyar ruwa yake daga hankalin mutane. Allah ya ce alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Kowace rai, Allah ya ce, za ta san abin da ta gabatar da abin da ta jinkirta. Abinda ta gabatar shine aikin alkhairi, abin da ta jinkirtar shine aikin alkhairin da ta yi watsi da shi. Wallahi jama'a, ko aikin alkhairi mutum ya aikata ya je filin kiyama, sai ya yi nadama a ranar alkiyama. Waɗanda suka gina masallatai, suka gina makarantu, suka gina labirari labirari da za a amfani al'umma, idan suka je, in ji Abdullahi dan Abbas, suka ga an yi layi ana biyan waɗanda suka gina masallaci fi sabilillah, wallahi wadda ya gina masallaci sai ya yi nadama, ya ce da gidan da na gina masallaci shi ma na gina. Wadda ya ɗauki sutura ya ba ma wani wadda bayi da shi, idan ya ga an yi layi ana biyan waɗanda suka suturtar da waɗansu 'yan uwansu, idan ya ga abin da ake biya sai ya yi nadama, ya ce da lokacin da na bashi sutura, da sutura ta kaza da kaza mafi kyau din na ɗauka na bashi. A lokacin the time is over, an wuce. To wadda ya yi aikin alkhairi ma, wallahi sai ya yi nadama, ya ce da ya sani, wallahi da abu kaza ya aikata. Bare kuma wadda ya laifi, bare wadda ya laifi. Shine a cikin Suratul Muddassir Allah ya ce liman sha'a minkum an ya taqaddama aw ya ta'akkar.
لمن
Allahu akbar.
منكم أن يتقدم أو يتأخر كل نفس بما كسبت رهينة.
Liman sha'a minkum, Allah ya ce duk wanda ya ga dama daga cikin ku, liman sha'a minkum an ya taqaddama aw ya ta'akkar, in ya ga dama ya dage da aikin alkhairi, Allah ce in ya ga dama ya koma da baya. Liman sha'a minkum an ya taqaddama, Allah ya ce wanda ya ga dama daga cikin ku ya dan matsa gaba, ya matsa da qiyamul layl, ya matsa da azumin nafilfili, ya matsa da sadaka da infaki, ya matsa daga karatun Alqur'ani, aw ya ta'akkar, Allah ce in ya ga dama ya yi watsi da su. Kullu nafsin bima kasabat rahina, Allah ce kowace rai abin da zai yi belinta aikinta a ranar kiyama. Aiki shi za a karɓa a sake ka, in ba aiki a riƙe ka. Allah ce in ka ga dama kai, in ka ga dama kar kai, in ka ga dama kai, in ka ga dama kar kai. Liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akkar, wanda ya ga dama ya matsa gaba, wanda ya ga dama ya yi baya. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, kowace rai za ta san me ta gabatar, me ta jinkirtar. Wallahi kai za ka yi lissafi wa kanka da kanka. Ka san rayuwar duniya, Allah ya ba da labari a Qur'ani iri-iri. Wani malam tsabar mutuwan zuciya ne da lalacewa zai kai kansa wuta, ba wata matsala yake da shi ba, tsabar lalacewa ne kawai, zuciyarsa ce ta mutu kawai, addini ne bai dame shi ba. Wallahi sanadiyan tafiyansa wuta kenan. Irin su ne Allah ya ce waje a rabbuka wal malaku saffan saffa.
وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Ya kula ya laitani qaddamtu li hayati.
ليتني قدمت
Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, ubangijinka zai zo filin alkiyama ga mala'iku sahu sahu domin ama mutane hisabi. Waji a yau idin bi jahannam, a wannan rana Allah zai ce a zo da jahannama. Yau idin, Allah ya ce a wannan ranan ya tazakkaru insanu, mutum zai shiru yana tunani. Allah ya ce wa anna lahu dhikra, me amfanin wannan tunani? Tunani sai da aka tada alkiyama. Wa anna lahu dhikra, me zai amfane shi da wannan tunanin da yake yi? Ya kulu, yana cewa ya laitani, kaitona, qaddamtu li hayati, ina da aikin alkhairi ne ta yi a rayuwata ta duniya, ina da aikin alkhairi na ta yi a rayuwata ta duniya. Zai ta wannan zai amfane shi? To shi zuciyarsa ya kashe, ya gwammace je ya kalli ƙwallonsa ya zo ya kwanta a kansa. Ya je kalli ƙwallonsa ya zo ya kwanta abinsa. In yana da waƙa a wayansa ya kunna ya je. Shi kenan, rayuwar kenan. Wani kuma lalacewarsa abokai.
Babu wani nau'in wanda ya shiga wuta face sai da Allah ya ba da labarin hanyar da ya bi ya lalace. Shi wannan da muka yi magana a kansa, shi zuciyarsa ce ta mutu. Haka ne ko ba haka ba? A nan makarantar an ramma ya yi karatunsa na nasin ya gama, yanzu yana aikinsa. Akwai waɗanda ajinsu ɗaya ne. Don me yasa shi muna tare da shi aji da zai haddace Qur'ani, kai baka haddace ba? Me a ciki? Ajin ku ɗaya, tare kuke lissafi da shi, tare kuke biology da shi, tare kuke physics da shi, yadda yake ci kana ci. To ta yaya kai ya haddace Qur'ani kai ya barka? Ka kashe zuciyanka ne kawai saboda baka ɗauke shi wani abu ba. Ka kashe zuciyanka ne. Ya aka yi tafiya barka? To wani aboki, aboki abin mamaki. Hadisin Muslim, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, annabi ya ce innama mathalul jalisi salih wa jalisi su. Annabi ya ce bari in ba ku labari na wadda ya je ya kulla abokantaka da mutumin kirki da wadda ya kulla abokantaka da mutumin banza. Innama mathalu jalisi salih wa jalisi su. Annabi ya ce misalin wadda ya je ya yi abokin zama, ƙawa da mutumiyar banza da ƙawa da mutumiyar kirki. Kun ga a farkon hadisin annabi sai kawo innama adatu hasr. Iyakar abin da annabi zai faɗan nan, iyakar karatun kenan. Annabi ya ce iyakar misalin wadda ya yi abokai, ya yi ƙawance da mutanen ƙwarai, da wadda ya yi ƙawance abokantaka da mutanen banza. Annabi ya ce ka hamilin misk wa nafikhul kir. Annabi ya ce kamar wadda ya yi aboki ne da mai sai da turare, da wadda ya yi abokantaka da mai hura zuga-zugi na kira. Kun ga a farkon hadisin annabi ya ce innama, abinda zan gaya muku nan, annabi ya ce abinda zai faru kawai kenan. Kamar wadda ya yi aboki ne da mai sai da turare, wadda yake ɗauke da turare, da wadda ya yi aboki da wadda yake hura zuga-zugi a makerarsa. Fahamilul misk, annabi ya ce wadda ya je ya yi aboki da wadda yake ɗauke da turare, yake sai da turare, imma an yi hudhiyaka, annabi ya ce ko dai in kun zauna ya ɗan san maka, ya shafa maka, ka shafa a riganka. Wa imma an tabta minhu, annabi ya ce ko kuma ka cire kuɗinka ka saya ka shafa. Wa imma an tajida minhu rihan tayyibatan, annabi ya ce kuma ko ya ƙi ya san maka, bai isa ya hana ka ji ƙanshin turare ba. Ko ya isa? Sai dai ba ku zauna ba. Annabi misali ya baka, in dai kai alaka da mutanen kirki, duk dabanka wallahi sai alkhairi ya yi tasiri a jikinka. Ko wani ne ya ci bashinka, ranka ya ɓaci bai biya ka ba, ka zauna ka yi lissafi a cikin gari a ina yanzu ake karatu, ka tafi wajen karatu, ka dinga yawan gwamutsuwa cikin mutanen kirki, da ka samu albarkar rayuwa. Wa nafiqul kir, annabi ya ce amma mai hura zuga-zugi, imma an yi hurika thiyabaka, annabi ya ce ko dai ya kona maka rigarka in ka jure zama da shi. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Wataran zai hura icen da aka saka ko gawayin da aka saka ya yi tartsatsi ya huda maka riga. Wa imma an tajida minhu rihan khabithatan, annabi ya ce ko kuma ka sha warin hayaki marar daɗi. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Duk dabanka in kai alaka da ɗayan biyun nan, sai wannan ya yi ta'asiri a kanka. Karka yadda ka mai da gun zaman ka wajen zaman mutanen banza. Karka yadda majalisin da ake musu ƙwallo ka je ka dinga zama a. Karka yadda inda 'yan fim suke taɗin fim ɗinsu ka je ka dinga zama a gun. Ka dinga neman majalisai na alkhairi kana zama a wajen. Annabi ya ce shine misali. To wani malam sanadiyar lalacewansa wallahi abokai ne. Eh, Allah ya ba da labarin wani aboki a Qur'ani.
An tada alkiyama. Malam da ya kalli tawagar su, group ɗinsu, sai ya ga ta ɓaci musu. Allah ya ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Allahu akbar.
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
Allahu akbar.
لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Allah madaukakin sarki ya ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ranar da azzalimi zai sa hannayensa biyu a bakinsa ya ciza. Domin nadama idan ta duniya ce, hannu ɗaya ake sawa a baki a ciza, kuma yatsa ɗaya ake sawa. Idan ta ɓace mutu ranar alkiyama, Allah ya ce hannu biyu zai sa a bakinsa ya ciza. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ranar da azzalimi zai sa hannayensa biyu a bakinsa ya ciza, ya kulu sai ce ya laitani takastu ma'ar rasuli sabila, kai tona ina da na bi hanya tare da manzon Allah, ina da shiriyar da aka zo da ita ita na kama. Ya wailata laitani, ya shiga uku na da damuwa na, kai tona lam attakis fulanan kalila, da bar riƙiwa ne a matsayin aboki ba, shi aboki ya cuce shi. Ya wailata laitani lam attakis fulanan kalila, kaitona nadamata da na sani da ban riƙiwa ne a matsayin aboki ba. Laqad adallani an dhikri ba'da izja'ani, gashi ya tabar da ni, adallani an dhikr, ya tabar da ni gabarin addini na ba'da izja'ani, bayan na fahimci addini. Allah sai ya ce wa kana shaytanu lil insani khazula, dama haka dan adam, haka shaydan ke tabar da dan adam. Kana zaune lafiya sai ya cuno maka wani dan iska ya zo ya soka ya kullu da kai domin ya ja ka ya batar da kai. Gashi nan a cikin surat Qaf sun je gaban Allah, ga abokin ga abokinsa. Idan ya ga yadda ake walakanta wadda suka yi munanan aiki, qala qarinuhu rabbana ma atagaituhu.
قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد.
Qala la taktasimu ladayya.
قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.
Qala qarinuhu, abokin sai ya ce rabbana ya Allah ma atagaituhu ai ma adalaltuhu, Allah ba ni na batar da shi ba. Ya ga yadda ake walakanta wannan ne, ya san za a zo kan shi. Kala qarinuhu, shaydanin abokinsa mutum ko aljani sai ya ce rabbana ya Ubangiji ma atagaituhu, Allah ni fa ba ni na batar da wani ba, walakin kana fi dalalin ba'id, dama ya kasance a cikin bata, dama lalacecce ne, Allah babu ruwana. Kala sai Allah ya ce la taktasimu ladayya, kar ku yi kusuma a gabana. Waye batar da shi, waye ba ya batar da shi ba, Allah ya ce wannan duk ku ta shafa. Wa qad qaddamtu ilaikum bil wa'id, ni dai na riga na muku tattali da tanadi na narkon azaban da zan azabtar da ku. To wani aboki yake tabar da shi. Kar ka yadda, amin. Kar ka yadda mutum in ba mutumin kirki ba ne ya zama karin naka. Kar ka yadda, kar ka yadda kai aboki da lalacecce. Kar ka yadda. Wani kuma ubangidansa yake batar da shi. Yana ƙarƙashin wani Alhaji ne, ko yana ƙarƙashin wani gwamna ne, ko yana ƙarƙashin wani shugaba ne, ko yana ƙarƙashin wani sakatare ne, ko yana ƙarƙashin wani mai gidansa ne. Haka akan kin Allah zai yi tarayya da shi har su watse a rabu a rayuwar duniya. Eh, kasuwanci ba a yi riba ba, ka yi rayuwar da za ka shiga wuta. Allah ya ce walau tara izu zalimuna mawqufuna inda rabbihim.
ولو إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
Allahu akbar. Qala alladhina istakbaru.
قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين.
Allah ya ce walau tara izi zalimuna mawqufuna inda rabbihim. Allah ya ce kai mai karatu ko sauraron karatu, da zaka ga lokacin da aka tsaida da azzalumai a gaban Allah, ga mai gida ga yaran gidansa. Izi zalimuna mawqufuna inda rabbihim, yayin da Azzalumai suka zama abin tsayarwa a gaba ga Allah. Yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl. Allah ce suna cacan baki a gaban Allah. Yaqulu alladhina stud'ifu, waɗanda aka raunanar, ƙananan ma'aikata, ƙananan leburori, sai suna cewa lillazina stakbaru, ga manyansu, ogoginsu, laula antum, yalla ba dun ku ba, lakunna mu'minin, da mun zan mu'minin. A gaban Allah da ai haka. Ya wuce malam, ya wuce. Laula antum, yalla boy, in ba dun ku ba, Alhaji ba dun kai ba, lakunna mu'minin, da mun zan mu'minai. Qala alladhina istakbaru, sai manyan su ce musu, anahanu sadarnakum anil huda ba'da iz ja'akum, yanzu so kuke yi ku ce ma Allah mu ne muka kange ku daga bin shari'a bayan ta zo? Bal kuntum mujrimina, kuma mujrimai ne. Ina da duk ta ɓaci. Malam, to wani mai gidansa ne ya tabar da shi. Shi ne Allah ya ba da labari waɗannan mutane lokacin da za a dinga gana musu azaba. Yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari.
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا
Allahu akbar. Ata'ana Allah wa ata'ana rasula.
وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Allahu akbar.
ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا.
Yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari, Allah ya ce ran da za a dinga juya fiskokinsu a wuta ana gasa su yadda ake juya masa. Yaquluna, suna cewa, ya laitana, kaitonmu, ata'ana Allah wa ata'ana rasula, ina da Allah da manzon Allah muka bi. Kun ga lokaci ya wuce. Wa qalu rabbana, suna cewa ya Ubangiji, inna ata'ana sadatana wa kubara'ana, mun bi shugabanninmu ne da manyanmu, fa adalluna sabila, Allah su suka batar da mu hanya. Rabbana, ya Allah, atihim di'ifaini min al'azabi, Allah ka ninninka musu azaba na batar da mu da suka yi, wal anhum la'anan kabira, a Warshu wal anhum la'anan kasira. Allah ka tsine musu albarka ba iyaka. Ina dai ta ɓaci duka. To wani mai gidansa ke batar da shi saboda yana neman abinci, wani matarsa take batar da shi, wata matar mijinta ke batar da ita. Ganin labarin a cikin Suratul Saffat. Eh malam, mace za ta tsaye da mijinta ta ce, wani kaga abin da ka jawo mana. Da zai tsare ubansa ya ce, baba, kaga abin da ka jawo mana. Eh, to don Allah jama'a, me yafi addini daɗi? Wannan abin ko ka karanta ko baka karanta ba zai faru, ko ka taba ji ko baka taba ji ba da a maka tambayan kabari, ko dan baka taba ji ba da a maka ba. To ba gunda ka tsaya kai addinin ka ba, za a fasa ne? Bara a fasa ba. Ka sani ko baka sani ba, bara a fara ba. Don kai jahili ne yanzu in ka mutu bara a ma tambayan kabari ba? To idan baka amsa ba sai a barka don kai jahili ne? You see? Ba za a barka ba. Kawai ka tashi ka yi, shine hanyar da zaka kare kanka. Wallahi tallahi ba wanda ya asarar rayuwarsa kamar wanda ya watsi da addini. Su suna ganin kamar iskanci akwai burgewa a ciki. Mutum ya je ya kunna wiwi ya sha, ya bi kan yan mata, ya sha sigarinsa, ya je ya saurari kiɗansa da waƙansa. Akwai iyaka, akwai iyaka, akwai iyaka. A ƙasar nan ba a taɓa wadda ya iskancin Fela ba. Ya wuce ko bai wuce ba? Ya wuce, ya wuce, ya wuce, ya wuce, ya wuce. Naka ma zai wuce, naka ma zai wuce. In an je lahira kuma yaren addini kawai ake yi. In baka iya ba kai zaka damu. Allah ya ce alimat nafsu ma qaddamat wa akharat. Kowace rai za ta san abin da ta gabatar da abin da ta jinkirta. Abin da ta aikata na alkhairi za ta gan shi, abin da ta jinkirtar ba ta yi ba za ta gan shi. Allah ya samu ga alkhairi. Sai Allah ya ce
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما
Allahu akbar.
Ya ayyuhal insanu, Allah ya ce ya kai dan adam, ma garraka bi rabbikal karim, wai me ya ruɗe ka a duniya har kai watsi da Ubangijinka mai karamci? Allah ya ce me ya maka daɗi a duniya? Ya ayyuhal insan, Allah ya ce ya kai dan adam, ma garraka bi rabbikal karim, wai me ya ruɗe ka har kai watsi da Allahnka? Allah ya ce me ya maka daɗi a duniya? ‘Ya'ya ne? Ma garraka bi rabbikal karim. Allah ya ce shagunanka? Ma garraka bi rabbikal karim. Ofis ɗinka? Ma garraka bi rabbikal karim. Matanka? Allah ya ce wai ɗan adam me ya ruɗe ka? Wai me ya ɗauki hankalinka a duniya har kai watsi da Allah? Allah ya ce me ya ɗauki hankalinka? Me ka gani a duniya? Allah ya ce da kai watsi da Allah. Me ya burge ka a duniya in ji Allah da kai watsi da Allah? Ya ayyuhal insanu, Allah ya ce ya kai ɗan adam, ma garraka, mai ya ruɗe ka, bi rabbikal karim, game da Ubangijinka mai karamci, ka kama sabon Allah kai watsi da shi, ba ka biye mishi, wai mai maka daɗi a duniya? Shago me dame ka? Idan duniya ta kama zuciyar mutum to baya jin wa'azi, baya jin wa'azi. A cikin suratu Yunus Allah ke cewa innal ladina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya watma'annu biha
إن الذين لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون.
gafilun. Allah ya ce innal ladina la yarjuna liqa'ana ay la yakhafuna liqa'ana. Allah ya ce waɗanda ba su tsoron gamuwa da mu, wanda ya ce zai saci mashin ɗin wani yana tsoron ya gamu da Allah? Innal ladina la yarjuna liqa'ana, Allah ya ce waɗanda ba su fatar su gamu da mu lafiya, ba su tsoron su gamu da mu, waradu bil hayatid duniya, suka natsu da rayuwar duniya, suka gamsu da rayuwar duniya, suka ce su duniya ta musu, watma annu biha, Allah ya ce suka natsu da ita. Waɗansu mutane a cikin suratul Tauba sun buga duniya suna ɗanawa. Allah ya ce musu araditun bil hayatid duniya min al akhirah. Allah ya ce yanzu duniyar nan har kun gamsu da ita yadda take muku. Ka kalli yadda ta ma mahaifinka, ka kalli yadda ta ma waɗanda kuka sani. Allah ya ce yanzu har kun gamsu da duniya kuka yi watsi da lahira. Yanzu har duniyan nan tana da tabbas in ji Allah da har kuka sakankance mata. Innal ladina la yarjuna liqa'ana, Allah ya ce waɗanda ba su tsoron gamuwa da mu, waradu bil hayatid duniya, suka yarda da rayuwar duniya, su gamsuwansu sun gamsu da duniyarsu, wa annu biha, sun natsu da duniya, wallazina hum an ayatina gafilun. Allah ya ce to irin wannan duk inda ka same su rafkanannu ne game da ayoyinmu. Duk wa'azin da za a yi Allah ya ce ba su ji, sun rafkana. Ya ayyuhal insan, Allah ya ce ya kai dan adam, ma garraka bi rabbikal karim, menene ya ruɗe ka a wannan rayuwa har kake saba ma wanda ya halicce ka? Allazi khalaqaka, wanda ya halicce ka, fasawwaka, ya daidaita ka, duk kasusuwanka aka sa su daidai da daidai, fa adalaka, sannan ya daidaita tsarin tafiyarka. Wani kafanka bai fi ɗaya tsayi ba, kasusuwanka da suke hannun hagu da na dama tsayin su ɗaya. Allah ce to wai me ya ruɗe ka har kai watsi da wanda ya maka wannan zubi, fasawwaka fa'adalaka, ya daidaita ka, ya shirya maka tsarin rayuwanka, fi ayyi suratin ma sha'a rakkabaka, sannan a surar da yake so ya ɗora halittarka. Inda yana so sai ya yi ka alade ko ya yi ka kaza, zai yi ko ba zai yi ba? Amma ya yi ka addiri mafi kyau. Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah ce to wannan Allah da ya maka wannan gatan, da ya maka wannan baiwan, Allah ce menene kuma ya ruɗe ka har ya raba ka da shi, har kake saba mishi, har kai watsi da Allahnka? Ka dubi yadda Allah ya ma mutane baiwa, ka dubi yadda Allah ya ma mutane ni'ima, ka dubi yadda Allah ya ma mutane gata, amma ka ga mutum ba ruwansa da Allah, ba ruwansa da annabin Allah. Ba ruwansa, kawai yana rayuwarsa. Kai ka ce shi an ce ba zai mutu ba. Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce
كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين.
يعلمون ما تفعلون.
Allah ya ce kalla bal tukadhibuna biddin. Allah ya ce a'a, kuna dai kan ƙaryata ranar sakamako. Kun ƙi ku yarda da alƙiyama gaskiya ne, kun yi musun za a yi tashin alƙiyama. Haka wadda ya aikata abin da za a mai hukunci a alƙiyama da gangan, kamar bai yadda cewa abin zai faru ba ne. Allah ya ce kalla bal tukadhibuna biddin. Kafirai, Allah ya ce kuna ƙaryata ranar sakamako, kuna ƙaryata ranar alƙiyama. Allah sai ya ce wa inna alaikum lahafizin. Allah ya ce lalle tattare da ku akwai waɗansu mala'iku masu kiwatan ku, masu kula da ku, masu kiyaye ayyukan da kuke yi. Akwai su ko babu? Kiraman katibin. Allah ya ce mala'iku ne waɗanda suke da karamci a wajen Allah, masu daraja a wajen Allah, katibin, waɗanda suke rubuta ayyukan da kuke aikatawa. Allah ce duk abin da kuka ga dama ku yi. Wa inna alaikum lahafizin. Allah ya ce tattare da ku, a kanku akwai waɗansu mala'iku da suke lura da kula da duk abin da kuke yi. Kiraman katibin, mala'iku ne masu daraja a wajen Allah wadda suke rubuta duk ayyukan da kuka aikata. Ya alamuna ma taf'aluna, sun san duk abin da kuke yi. Su ne raqibun atid. Daga lokacin da alƙalami ya fara rubutu akan mutum, aka ce ya balaga, Allah zai haɗa shi da waɗannan mala'iku guda biyu, raqibun atid. Ɗaya yana hannunsa na dama, ɗaya yana hannunsa na hagu. Aikin da Allah ya ba su, zai ce su je su bi ka duk inda ka shiga, su kwafo mishi abubuwa biyu a gun mai kaci mai kai, a zo mishi da shi. Duk wani wadda ya balaga aka fara rubutu a kansa, Allah zai haɗa shi da waɗannan mala'iku guda biyu masu daraja a wajen Allah, masu kima a gun Allah. Aikin da Allah zai ba su, me ka faɗa, me ka aikata, a rubuto a zo da shi kawai. Ma yalfizu min qawlin
ما يلفظ من إلا لديه رقيب عتيد.
illa ladayhi raqibun atid. Allah ya ce ɗan adam babu wani furuci da zai furta face raqibun atid suna cafe wannan magana ne. Kana su suna rubuta, babu ruwansu da kai. Abinda Allah ya ce su rubuta me ka faɗa, su rubuta me ka aikata. Ma yalfizu min qawlin, babu abin da ɗan adam zai furta na wani zance illa ladaihi, face jikin wannan kalmar akwai raqibun atid. Raqibun atid sun kwafe shi, yana rubuce. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur wa kullu sagirin wa kabirin mustatar. Karami da babba, Allah ce an rubuce shi sadara sadara. A suratul Furqan yake cewa am tahsabu
أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
Barakallahu fiik. Allah. Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum. Allah ya ce wai tsammani suke yi idan suna sirranta magana, wani ya ce wani zo mu gana, Allah ce ji suke ji mu ma ba mu san me ake yi ba. Allah ce idan ana meeting, ana close meeting, Allah ce ji suke ba mu san me ake yi ba. Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum. Allah ya ce ko zato suke yi mu ba mu san abin da suke sirrantawa ko kuma ganawar da suke yi ba mu sani ba. Allah ya ce bala, mun sani, wa rusuluna, akwai ma manzanninmu, ladaihim yaktubun, a gun mitin din suna rubuta mitin din, abin da ake mitin din suna rubuta mitin din. Malam, za a yi fallasa a ranar alkiyama, shine yau mutubular sara'ir. Karka yadda a je a shiga wani gu da kai a zauna a ce za a yi sharri ma wani musulmi ko a cutar da shi. Karka yadda a gun da kuke tattaunawa ana rubuta duk abin da kuke, duk abin da kuke malam ana rubuta. In dai ka aikata aikin ko ka furta kalmar, wallahi an rubuta. Shine ma'anan inna nastansiku ma kuntum ta'malun.
Mafi asara ɗan shaye-shaye ko mazinaci. Annabi ya ce a cikin hadisi alaihi salatu wassalam, innal mala'ikata tata'azza bima yata'azza bihi banu adam. Duk abin da ke cutar da ɗan adam yana cutar da mala'iku. Malam, shi yasa ko tafarnuwa ka ci aka ce kar ka shiga masallaci. Duk mutumin da kaga mashayin sigari ne, na rantse da Allah da ya halicce mu, hayakin sigarin akan mala'ikun nan duka yake bushe shi. Eh, wallahi mana. Ɗaya yana hannunka ne na dama, ɗaya yana hannunka ne na hagu. Duk inda kaga mutum mashayin wiwi ne, wallahi tallahi hayakin wiwi akan mala'ikun ne yake hore shi. Su kawai an ce su bi ka ne, dole su bi ka. Na rantse da Allah malam, wani da waɗannan mala'iku yake kwana a ɗakin karuwa, wani da waɗannan mala'ikun zai shiga stadium, wani da waɗannan mala'iku zai shiga sinima. Su aikin da aka ba su kawai su bi ka, duk abin da kai su rubuto, duk abin da ka faɗa su yi. Wallahi haka zai shiga ɗakin karo, bai tunanin akwai waɗannan mala'iku. Malam, ka ji fa a Qur'ani Allah ce kiraman katibina, mala'iku ne masu daraja. Kiraman, ko alqur'ani ce ake alqur'anul karim, alkarimu sunan Allah ne, sai a ce Abdul Karim. Allah sai ya kira mala'iku ya ce kiraman katibina. To duk iskancin da zai shi babu ruwansa, wa'annan mala'iku suna tare da shi, shi bai dame shi, bai dame shi ba. Zai yi zinansa, zai sha giyansa, zai sha sigarinsa, zai sha wiwinsa. Shine Abdulhaq ya kawo cewa duk ran da za ku yi bankwana da mala'ikun nan, la hawla wala quwwata illa billah, idan saura mintuna ko wani lokaci duk zirga-zirganka ya ƙare, to da a sanar da su, ce musu lokaci ka za ka tafi abunka. Akwai shiga santaral da za ka yi, kana fita a santaral, ka fita a santaral kenan har tashin kiyama. Ba za ka dawo ba, za ka dawo ba. Ofishinka akwai fitan da za ka yi, daga wannan fitan kuma ka yi ban kwana da shi. To waɗannan raƙibun atid, ran da za su yi ban kwana da kai, suna magana da kai, kai ne baka ji. Yau kuma komai ya ƙare. Za su kama sunanka sai su ce maka wani idan mutumin kirki ne, Allah ya samu dace. Sai su ce jazakallahu khairan. Za su ce wani Allah ya saka maka da alkhairi. Min sahibi khairin. Za su ce mun yi aboki mutumin kirki, Allah ya haɗa mu gudanarwa, Allah ya haɗa mu mu'amala da mutumin kirki. Nassin sunanka da su kama a ce wani jazakallahu khairan, Allah ya saka maka da alkhairi. Min sahibi khairin, mun yi aboki, aboki na alkhairi. Farubba kalamin hasanin asma'atanahu. Da su ce duk wani magana mai daɗi ka ji yadda mu shi. Mun sha alkur'ani a gunka, mun saurari muhadarori tare da kai. Yau karatun nan da za mu yi, in ka ce ba za ka samu zuwa ba, dole su ma su haƙura su bi ka inda ka tafi. Idan ka zo tare da su za ka zo. Farubba kalamin hasanin asma'atanahu, duk wata magana mai kyau mai daɗi ka jiyar da mu shi. Wa majalisi khairin ajalastanahu, duk wani majalisin alkhairi ka kai. Duk inda ake zama a tattauna alkhairi, duk inda ake zama a faɗi alkhairi, duk inda ake zama a ƙulla alkhairi, wani ka kai mu. Wa amali khairin a hadartanahu, duk wani aikin alkhairi ka kai mu wajen. Fa jazakallahu khair, za su ce wani Allah ya saka maka da alkhairi. Wa nahnu al-yawma ala ma tuhibbu, mu ma yau duk taimakon da kake so da mu maka. Imana. Wa in kana fajiran, idan kuma mutumin banza ne, qala lahu, sai su ce mishi jazakallahu sharran. Za su ce wani Allah ya haɗa ka da sharri da fitina. Min sahibi sharrin, za su ce mun yi aboki masharranci. Farubba kalamin qabihin asma'atanahu, duk wata maganar batsa sai daga kai mu muka ji ta. Yau idan ka ce Za ka tafi ka je ka shiga wajen kallon ƙwallo, da su bi ka. Duk ashar ɗin da da a yi a wajen za ka ji yadda su shi. Farubba kalamin ƙabihin asma'atanahu, duk wata magana mai muni ta batsa ka jiyar da mu ita. Wa majalisi su'in ajlastanahu, duk wani majalisi na sharri ka kai mu. Wa amali su'in ahdartanahu, duk wani aikin rashin kirki ka kai mu gun. Wa nahnu al-yawma alama takrahu, za su ce maka mu ma yau da mu rama. Ba duk ka gama yawo ba, to yau su ma ranar su ce. Malam, rayuwa a hankali ake bin ta. Kar ka ɗauki abun da faɗi, kar ka ɗauki abun da faɗi. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Allah ce duk abin da kuke sun sani kuma suna kwafe shi. Sai Allah ya ce
إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين.
Allahu akbar, Allahu akbar,
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Allahu akbar. Allah ya ce innal abarara lafi na'im. Allah ya ce waɗanda suka yi da'a ma Allah, suka riƙe addini tsakaninsu da Allah, suka yi biyayya ma annabinsu, lafi na'im. Allah ya ce suna cikin ni'ima. Allah ya samu a ciki. Wa innal fujjara lafi jahim. Allah ya ce kuma fajirai waɗanda suka kafirce ma Allah, suka butulce ma Allah, suka isu yi biyayya ma annabinsu, lafi jahim. Allah ya ce suna cikin jahannama. Allah ya tsare mu. Yaslaunaha yawmaddin. Allah ce za su shiga wannan wutan a ranar sakamako. Wa ma hum anha biga'ibin. Allah ce sannan su ɗin nan ba masu fakuwa ba ne ga barin jahannama. A ce za a tafi wani ya ɓuya ko bayi nan. Allah ya ce wa ma hum anha biga'ibin. Allah ce ba wanda ya isa ya sha kwana ko kuma a ce shi bai shiga ba bayi nan. Allah ya ce ba zai yiwu ba. Wa ma adraka ma yawmuddin. Allah ya ce wai me ya sanar da kai ranar alkiyama? Ma'ana kai ka san alkiyama kuwa? Wa ma adraka ma yawmuddin. Me ya sanar da kai game da ranar sakamako? Allah ce ka san wannan ranar, ka san irin abin da zai faru a wannan ranar. Summa ma adraka ma yawmuddin. Allah ce sannan me ya sanar da kai ranar sakamako? Ma'ana shin ka san abin da zai faru a cikin wannan yinin? Kamar wani ne ya ce Allah to me zai faru? Sai ya ce yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Rana ce da wata rai ba ta iya mallaka ma wata rai komai. Za ka je ne kare kanka kawai. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Wata rai ba ta iya mallaka ma wata rai komai. A suratul Luqman Allah ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Wakshaw yawman, Allah ya ce ku ji tsoron haɗuwa da wata ini. Wace ini ce? Allah ya ce la yajzi walidun an waladihi. Wata ini ne da mahaifi baya iya kulla man abin da ya haifa komai. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, shi ma abin da aka haifa da bai iya amfanar da mahaifinsa komai.
Allah ce inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Za ku ga wannan ini, Allah ce za ku ganta. Ku ji sai Allah ya ce fala tagurrannakumul hayatud dunya, kar fa rayuwar duniya ta ruɗe ku. Jama'a kuna ji? Fala tagurrannakumul hayatud dunya, Allah ce kar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi al-garur, kar ku bar mai ruɗin nan ya ruɗe ku ya raba ku da Allah ku. Inna wa'adallahi haqqun, Allah ya ce alƙawarin Allah gaskiya ne. Akwai ran da za ku ga wannan ini din. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, ran da wata rai ba ta iya mallaka ma wata rai komai. Wal amru yawma idin lillah, dukkan al'amari a ranar na Allah ne shi kaɗai. Ba wani wadda yake da iko ko dama akan kansa ma balle akan wani. Ba wadda yake da dama ko iko akan kansa da kansa, wallahi balle ya magana akan wani. Wannan shine ƙarshen suratul Infitar. Abinda muka karanta a cikin daidai Allah ya ba mu lada. Mu yi ƙoƙari yan uwa, abinda muke karantawa furucinmu ya dinga shiga cikin aikinmu. Annabi a hadisi ya ce wal qur'anu hujjatun laka aw alayka. Al qur'ani hujja ne gare ka ko hujja ne a kanka. Idan ka yi aiki da alqur'ani sai ya zama hujja gare ka, ka yi dalili da shi ka shiga rahamar Allah. Idan ka ɓata sai ya zama hujja a kanka, sai ya zama sanadiyan shiganka cikin wuta. Allah ya sa albarka a rayuwarmu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Muna tawassuli da waɗannan karatuttuka da muke, Allah ya zaunar da ƙasar nan lafiya. Allah ya saukar mana da aminci a cikin ƙasar nan. Allah ya albarkace mu da zuriyarmu. Allah ya ɗaga musulunci da musulmai, ya kaskantar da kafirci da kafirai. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.